Zarar watan Zulhajj ya kama, to an shiga waɗannan kwanakin har sai an ci kwana 10. Wayannan su ake cewa ayyamul ashr, kwanaki 10. To waɗannan kwanakin guda 10 su ne khairu ayyamid duniya, wato mafi alherin kwanakin duniya, daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, hadisin Abdullahi Ibn Umar, hadisin Jabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min zalika bi shay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki wadda aikin alheri ya fi falala a cikinsu sama da waɗannan kwanakin, wato waɗanda muke cikinsu daga ranar 1 ga watan Zulhaj zuwa ranar 10. Sahabbai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har jihadi domin ɗaukaka musulunci bai kai aikin alheri a cikin waɗannan kwanakin ba? Manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, hatta jihadi falalarsa bata kai falalar aikin alheri a cikin waɗannan kwanakin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mujahidi ɗaya ne yake zama daidai da wanda ya yi ayyukan alheri a cikin waɗannan kwanakin, shine mujahidin da ya fita jihadi kuma bai dawo da komai ba, wato ya tattara dukiyarsa ya kashe ta a hanyar Allah, ya fita jihadin kuma da ya je dukiyar ta ƙare, sannan kuma shi ma ya yi shahada. Shine za a kwatanta shi da wanda ya yi aikin alheri a cikin waɗannan kwanakin. Saboda haka ‘yan uwa, wannan yana nuna tsadar waɗannan kwanakin. Saboda haka waɗannan kwanakin suka zanto su ne mafi alherin kwanakin duniya. Domin Allah ya nuna mana girman sha'anin waɗannan kwanaki da muke ciki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rantse da su a cikin littafinsa. Allah ya ce wal fajr wa layalin ashir. Layalin ashir su ne waɗannan kwanakin da muke cikinsu. Ubangiji ta'ala baya rantsuwa da wani abu sai dan ya nuna girman wannan abu, sai dan ya ɗaga ajin wannan abu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rantse da waɗannan kwanakin guda 10 ne domin ya nuna sun bambanta da sauran kwanaki, domin ya nuna ɗaukakarsu da darajarsu. Sannan waɗannan kwanakin su ne Alƙur'ani ya kira su da ayyamun ma'lumat. Ayyamun ma'lumat. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa yazkuru smallah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wato waɗannan kwanaki ne na zikirin Allah. Li yazkuru smallah wa yazkuru smallah fi ayyamin ma'lumat. Ayyamun ma'lumat su ne waɗannan kwanakin. Fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq. To ayyamun ma'dudat kuma, domin muna da ayyamun ma'lumat a cikin Alkur'ani, muna da kuma ayyamun ma'dudat, wanda dukansu a karatun da alarammomin nan suka yi sun taɓo su. Ayyamun ma'dudat kuma su ne ayyamut tashriq, wato su ne kwanaki ukun da suke biyo bayan waɗannan kwanakin guda 10. Ubangiji ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. To waɗancan na suratul Baqara su ne ayyamu tashriq, wanda ake ce musu ayyamu Mina, kwanakin da mahajjata suke zaman Mina, kwanaki ukun da suke biyo bayan waɗannan kwanakin guda 10 da muke ciki. To waɗannan kwanaki kwanaki ne da suka bambanta da sauran kwanakin duniya. To amma menene dalilin da ya sa suka sha bamban da sauran kwanakin duniya? Wanda wannan shine gaba ta huɗu a cikin wannan muhadara. Abin da ya sa suka bambanta da sauran kwanakin duniya, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah a cikin Fathul Bari ya ce abin da ya sa waɗannan kwanakin suke da imtiyaz akan sauran kwanakin duniya, wato suka bambanta.
Suka samu daraja da fifiko akan sauran kwanakin duniya, saboda yadda dukkan ibadu, rukunan musulunci gaba ɗaya a shekara ba sa tattaruwa waje guda sai a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Babu lokacin da rukunan musulunci duka suke haɗuwa, sallah da zakka da azumi da hajji suke haɗuwa sai a cikin waɗannan kwanakin. Sai dai a sauran kwanaki za dai ka samu wasu banda wasu, amma a waɗannan kwanakin rukunan musulunci ne baki ɗaya suke haɗuwa cikin waɗannan kwanakin. To wannan yana daga abin da ya ba ma waɗannan kwanakin maziya, ya ba su wata falala ta musamman. Sa'an nan kuma su waɗannan kwanakin a cikinsu ne ake wato samun yawmu tarwiya, wanda ranar tarwiyan nan ita ce ranar da mahajjata suke tashi daga Makka su tafi Mina, wanda wannan rana ce mai tsada, rana ce mai falala. Sa'an nan a cikin waɗannan kwanakin ne ake samun yawmu Arafa, wanda ranar Arafa ɗin nan rana ce da ake ce mata yawmu tabahi ko yawmul mubahati, ranar da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake tunƙaho da bayinsa, saboda sun baro yankunansu, sun baro gidajensu, sun baro harkokinsu, sun baro sana'o'insu, sun tattaru a Arafa domin su tabbatar da kaɗaitakarsa, su kaɗaita shi da bauta, su tabbatar da allantakarsa cewa babu wani Allah sai shi, su tabbatar da cikar ikonsa akan komai da komai, ba sa neman komai a wajen kowa sai shi. Saboda haka wannan rana ce da Iblis yake rasa inda zai sa kansa, wanda wannan ranar ta Arafa ita ce khairul ayyami alal itlaq, ita ce mafi alherin kwanaki gaba ɗaya. Shi yasa sauran kwanakin su ma sai suka samu daraja da ɗaukaka a sanadin wannan ranar ta Arafa. Kamar yadda goman ƙarshe, dararen 10 na ƙarshe a watan Ramadan suka samu daraja a sanadin Lailatul Qadr, kasancewa shine dare mafi alkhairi. To haka waɗannan yininnikan sun samu daraja da ɗaukaka saboda a cikinsu akwai ranar Arafa. Wannan yinin na Arafa kuma shine mafi alkhairin yininnika gaba ɗaya. Shi yasa su waɗannan kwanakin da muke magana, ana maganar yini ne. Idan maganar yini ake, waɗannan su ne yininnika mafiya alkhairi. Wato abin nufi, waɗannan yininnikan ba yininnika a duniya da suka kai su. Kamar yadda waɗancan dararen na goman ƙarshe na Ramadan su kuma gaba ɗaya a dararen duniya babu darare mafiya alkhairi kamar su. Su waɗancan saboda a cikinsu ake samun Lailatul Qadr, su kuma waɗannan yininnikan saboda a cikinsu ake samun yawmu Arafa. Saboda haka yinin Arafa bai da tamka a sauran yininnika, kamar yadda Lailatul Qadri bai da tamka a cikin darare. Saboda haka wannan shine sirrin da yasa waɗannan kwanakin suka zarce sauran kwanakin duniya, wanda ake son idan musulmi Ubangiji Ta'ala ya ara masa rayuwa, ya nuna masa waɗannan kwanaki, to ya kamata ya san a wane lokaci yake, ya kamata ya faɗa ku, ya san a wane irin lokaci yake, wanda wannan.